A daren da ya kamata ya kasance na shiru, daren ne aka ji wa ihu ya tsaga zukatanmu. Ihun 'ya'ya mata, ihun mafarkin da ake sacewa a cikin duhu. A Maga, jihar Kebbi, rana da lokaci suka tsaya cak. Garin ya zama kamar baƙin hoto da aka ɗauka a cikin hawaye. Iyaye sun rungumi juna ba don farin ciki ba, kawai domin ƙarfin hali da kuma alhini na 'ya'yansu da aka sace. 'Yan mata 25, furannin gobe, masu dariya mai tsarki da tsafta, masu mafarkin zama likitoci, malamai da kuma shugabanni. Wasu ma shekarunsu 13, wasu 14, wasu ma har yanzu ba su gama gane menene ma'anar rayuwa ba.
Wasu ma har yanzu ba su gama gane menene ma'anar rayuwa ba.
Jinjina da yabo ga wani jarumin malamin da baya riƙe da makami, amma haka ya tsaya domin kare wa'innan yaran da aka bashi amanarsu. Nan fa ya rasa ransa, rayuwarsa ta zube ƙasa kamar ruwan sama, amma ya bar mana darasi. Darasin da yake nuna mana cewa kare rayuka shine abin da ya dace, ba mu ba da muke kallon su can daga nesa.
Darasin da yake nuna mana cewa kare rayuka da ya dace can daga nesa.
Saƙo zuwa ga iyaye.
Zuwa ga iyaye.
Mun san da cewa dare ya yi tsawo fiye da yadda yake a baya.
Mun san da cewa dare ya yi tsawo fiye da yadda yake a kun yi
Kun yi kuka, kukan da zuciyarku take yi wanda ya kasance mai tsanani.
zuciyarku take yi wanda ya kasance mai tsanani.
Kuna tambayar kanku menene wannan ƙaddara da ta faɗo muku, wani laifi kuka yi?
Kuna menene wannan ƙaddarar da ta faɗo muku, wani laifi kuka yi?
Amma fa kada ku manta, addu'arku tana haskaka ma wayannan 'ya'yan naku da ba sa tare da ku.
Amma fa kada ku manta, addu'ar ku tana haskaka ma waɗannan 'ya'yan naku da ba sa tare da ku.
Allah ya dawo da wayannan yara cikin murmushi da aminci.
Ya dawo da waɗannan yara cikin murmushi da aminci.
Ku jama'ar Arewa, har yaushe, har yaushe za mu koyar da yaranmu me ake ce ma tsoro?
Ku jama'ar Arewa, har yaushe, har yaushe za mu koyar da yaranmu me ake ce ma tsoro?
Har yaushe hawayenmu zai ci gaba da gudana kamar ruwan kogin da baya ƙarewa?
Har yaushe hawayen zai ci gaba da gudana kamar da baya ƙarewa?
Hawayen ya gaji haka.
Hawayen ya gaji haka.
Mu tashi, mu farka, mu tashi mu nuna ma duniya cewa rayuwarmu tana da daraja.
Mu tashi, farka, tashi mu nuna ma duniya cewa rayuwarmu tana da daraja.
Darajar da ta fi ta zinari, ta fi dukkan wasu manufofinsu na siyasa.
Darajar da ta fi ta zinari, ta fi dukkan wasu manufofinsu na siyasa.
Kira ga masu mulki, kuna ina lokacin da iyaye suka girgiza?
Kuna ina lokacin da iyaye suka girgiza?
Kuna jin su?
Kuna jin su?
Sai zuciyarku ba ta yi nauyi ba da alhakin da aka ɗaura muku? Yara na ɓacewa, amma ku ana ta tsaron ƙofar gidajenku da bindigogi da kuma 'yan sanda.
Yara na ɓacewa, ana ta tsaron ƙofar gidajen bindigogi da kuma 'yan sanda.
Ku yi tunani, idan 'yarka ce aka sace, shin za ka yi shiru?
Ku yi tunani, 'yarka ce aka sace, shin za ka yi shiru?
Ɗan uwa, ka ɗan yi tunani.
Ɗan uwa, ka ɗan yi tunani.
Idan 'yan matan nan 25 suka dawo yau, idan suka rungumi iyayensu,
Idan 'yan matan nan 25 suka dawo yau, idan suka rungumi iyayensu,
suka koma makaranta cikin murmushi,
suka koma makaranta cikin murmushi,
yaya za ka ji a rayuwarka?
yaya za ka ji a rayuwarka?
Wannan shine burin duka wani ɗan Kebbi, kuma shine burin duka wani ɗan Najeriya na ƙwarai.
Wannan shi ne burin duka wani ɗan kuma shi ne burin duka wani ɗan Najeriya na ƙwarai.
Mu tashi tsaye, mu yi addu'a, domin 'ya'ya mata ba kawai yara ba ne, su rai ne da suka haskaka kuma suka cancanci a kare su.
Tashi tsaye, mu yi addu'a domin 'ya'ya mata ba kawai yara ba ne, su rai ne haskaka.
Daga muryar Anas Director, ku yi sharing na wannan sannan kuma ku yaɗa shi yadda ya kamata.
Anas Director, sharing na wannan ku yaɗa shi yadda ya kamata.